Sanarwar haɗin gwiwa daga shugabannin ƙasashe sun rubuta a shafinsu, ko in ce takarda da suka fitar tsakanin Birtaniya, Faransa, Jamus, Italy, Netherlands, Norway da Canada, suke cewa matakin da gwamnatin Isra'ila ta ɗauka na wallafa takardun neman kwangilar gine-gine na shirin matsugunni E1 abin da ba abu ne wanda ba za a amince da shi ba. Ƙasashen duniya sun daɗe suna adawa da faɗaɗa matsugunin Isra'ila, kuma sun sha bayyana cewa da damuwarsu akan cewa su ba su yarda da irin wannan ƙa'idojin ba da ƙasar 'yan mamaya take ƙara faɗaɗa mazauninta a yammacin Jordan da ke cikin West Bank a can Palestine. Dokokin ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa matsugunan Isra'ila da ke bunƙasa shi a cikin yammacin Jordan abu ne wanda aka bi shi bisa ba tsari wanda ya dace ba, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta taɓa yarda da irin wannan abun ba. Suka cewa a daidai lokacin da ƙasashen yamma suke ƙoƙarin su ɓaɓɓako da mutuncin ƙasar 'yan mamaya, kuma ƙasar 'yan mamaya ta zo tana ci gaba da aikata irin wannan abin da zai ƙara sa al'umma su ƙara tsanarta a idon duniya, shi suke nuna cewa su ba za su taɓa amincewa da wannan tsare-tsaren nasu ba, kuma za a shirye suke za su ɗauki hukunci mai mugun wannan mugun hukunci akan ƙasar 'yan mamaya wajen don su daƙile ta, su hana ta ta ci gaba da gine-ginen da take ƙoƙarin yi don ta ƙwace guraren Falasɗinawa. Duk da cewa waɗannan ƙasashen na san cewa munafukai ne, duk abin da za su faɗa kurin suna yin shi ne don su kare mutuncinsu, amma duk da haka dai sun ɗan yi ƙoƙari da suka fito suka caccaki gwamnatin Yahudawa akan irin wannan tsare-tsaren nata da take ta yi, saboda a duniya mutane kowa ya buris baya ma maganar abin da ke faruwa a cikin Falastin. Yanzu haka Falasɗinawa ba su da kusan wani matsugunni ko yaya ne ne yanzu haka. Gaza da West Bank ne rage musu. To yanzu musamman ma a ɓangaren West Bank ɗin shine yanzu ake ɗan tuttura Yahudawa suna ƙwace gurare da gidaje da kuma guraren da an riga an sheƙe al'umma wanda babu mahal, babu magadansu, ko already ma akwai magadansu an kore su ne baki ɗaya su je su ƙara gine-ginen su. Yanzu Gaza ma ba a magana ta saboda an yi flatten da ita, ta zama filin bal. To wannan rashin adalci da ƙasashen 'yan mamaya suke yi shine suke caccaka, ba fa caccakar abubuwan da ƙasashen 'yan mamaya suke ba, suna caccakar wannan settlement ɗin ne da Isra'ila take ƙara faɗaɗa ikonta a cikin yankunan Falasɗina. Shine suke magana, suke cewa wannan abu da suke aikatawa kamar abu ne wanda zai kawo cizguni ya hana faruwar two state solution, ma'ana a ware ƙasar Falasɗinu a bata ‘yancinta a ciki. Su har yanzu suna akan bakar su cewa suna so a ba Falasɗinu ƙasa tasu ta kansu ta su dinga gudanar da gwamnatinsu. Shine abin da suke magana, shine suke Allah wadai da wannan abin da ƙasar 'yan mamaya take aikata, kuma sun ce a shirye suke su miƙa abin kotun duniya don a dakatar da ƙasar 'yan mamaya, wanda gaskiya a yanzu yadda 'yan Republican suke supporting ɗin ƙasar 'yan mamaya, to abu ne ba zai iya faruwa ba, don sai dai abin da Allah ya za mu ci. Don ko a baya lokacin Democrat na Amurka, tabbas Joe Biden ya yi ƙoƙarin wajen dakatar da waɗannan mutanen, inda ya sa musu takunkumi wanda suke faɗaɗa settlement ɗinsu a nan cikin Isra'ila, cikin yankunan Falastinu. Daga ƙarshe da Donald Trump ya zo zuwa ya cire wannan takunkuman da aka sa wa waɗannan mutanen nan. To kuma su yanzu ƙasashen Europe sun haɗa kai suna neman za su ɗauki hukunci a kai. Mu dai a nan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ba su sa'a, su kuma waɗannan azzaluman Allah ya ci gaba da tarwatsa su kuma ci gaba da gwara kansu tsakaninsu. Amin.